Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Na ba da wannan umarni.
Insha Allah ya bi, insha Allah ya bi.
Ya je ya tara mutanen wannan masarauta.
Allah ya ƙara miki lafiya Ya bi in Allah ya yarda.
Ka janye wannan magana.
Sarauta ba wasa ba.
Na gaya maka ka kiyaye duniya.
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Ka kiyaye rayuwa, Khalil.
Insha Allah.
Insha Allah,
Insha Allah.
Tun kana yaro abin da nake gaya maka ba ka ji.
Kuma Ya ji, ya ji, ya kuma bai.
Har yanzu kana nan da abokan nan naka waɗanda suke saka a hanya mara kyau.
Wane mutum, wane mutum. Ba, sarki ba
Sarauta ba abin wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Nauyin al'umma ya hau kanka ka je kana irin wayannan maganganu.
Wato inna da malama ba wani abu ne ke damuna ba. Duk sanda na juya na kalli zawarawa ko na juya na kalli waɗanda aka mutu aka bari, sai ta kai ce tsaya mun a zuciyata.
Dole ne.
In ce dan me dan me a masarautar da nake jagoranta za a dinga samun irin waɗannan rayuwa.
Dole ne a uban kowa. Kamata ba, bai kamata.
Shi sa na fito da wannan tsatsauran ra'ayi na ce duk mutumin da ya saki matarsa ba tare da ya sanar da mu ba, to gaskiya za mu yi hukunci a kansa wanda ba daidai ba.
Dole a Dole a yi Wannan hange ne mai kyau. Allah ya taimaki sarki. To musulunci dai bai gindaya wannan sharaɗi ba, don zaka saki mata ba za ka ce lalle sai ka je ka faɗa ba, sai dai kafin a yi sakin ana neman manya. Eh, sai a gaya manya laifin da aka yi kafin a kai ga yin saki. Ai saki shi abu ne wanda Allah ya halatta, amma kuma wanda baya so. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara ma lafiya.
To kaji.
Yin sakin ba laifi ba ne. Eh, in dai da wasu dalilai kuma an ja hankali, an ja hankali amma an ƙibi. Ba lalle sai an zo an gaya wa mai girma sarki.
Mun yi a karatu ma da an gaya mana wannan lokacin.
Amma ka sani.
Malam ɗan ruwan tsa'a gaba ce Allah ya halatta saki amma baya so.
Ka sani, Ka kiyaye.
Baya so.
Na gaya maka ka kiyaye ni.
To ina.
Ka je ka janye ko ka gamu da ɓacin raina.
In Allah yadda ba za a yi haka ba.
Za ka gamu da fushina.
Za a yi insha Allah.
Baka taɓa ganin fushina ba ko?
Ai mana afuwa.
Wane mutum.
Da abubuwa ne ake yin saboda al'umma da
Na gaya maka.
Za a gyara. An
Na.
Ka nutsu.
ja hankali kuma ya ji. An ja hankali kuma ya ji.
Insha Allah.
Amana aka baka na wayannan mutanen wannan gari.
Gaskiya ne.
Ban yadda ka ci zarafin kowa ba.
Gaskiya ne.
Ka yi irin zaman da Kinana ya da su. Ka yi irin adalci irin na Okasha.
Shi ma ya ɗan samu abubuwa daidai da muna fatan da To ai malama ai mana addu'a.
Ka tashi ka tafi.
Ina sai ai mun addu'a kamar yadda aka saba. Ai mun addu'a.
Kuma sa masa albarka.
Mun addu'a.
Yadda aka saba a sa masa albarka.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Amma ka kiyaye ni, Khalil.
Malama ai mana addu'a malama.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Amin, malama. Amin malama. Madalla.
Malama Allah ya yi albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama lafiya.
Insha Allah.
Wannan yarinya malama.
Na.
Allah isa ta gama lafiya.
Amin.
Eh, Allah isa ki gama lafiya. Allah ya dubi bayan ki yan nan.
Allah ya ƙara sarki lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya.
Madalla.
Allah ya ƙara
Za mu turo Allah da ban sani ba ko algaragis aka fi buƙata ko wanne dai sai a turo.
Duk wanda aka kawo.
To shikenan.
Wannan yarinya ma kwana biyu ba na ganin ta.
Uwa.
Mai gado.
Eh, suna kin san akwai wannan ita matar ta huɗu da na ta ruwan tsa da yake tana ta tara malamai a gidan, tana ta tara mutanen gidan dai ana musu karatu.
To, na ji, na ji.
Eh, ana karatu. To insha Allah.
Ana son abu mai zafi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A haɗo da dubulan da kuma baki lawa insha Allah.
To insha Allah na bar ku lafiya, na bar ku lafiya. Amin dan manzon Allah. Amin inna. To madalla, madalla.
Wannan lamari ita ma ta magaryar na zo wajen ta ban shawara, ta ma goyi bayan wayan auri waziri kenan.
A'a. Me nake gani a ƙofar gidan ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Ashe me ramu ce?
Wayyo Allah na.
Me ramu? Me ramu? Menene? Na kama kuka kike? Menene?
Ba komai.
Ban gane ba komai ba. Kin ga mu koma cikin gidan. Mu koma, shige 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 mu je. Shiga mu je, shiga mu je.
To shikenan wanzan.
Mu je, mu je, mu je. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ta magariya.
Kai. Ko mutum daga magana ɗaya ya san an ji ya dinga buɗe maƙogwaro yana raraka sallama kenan haba.
Ta magariya. Kina cikin ɗaki dan Allah fito, fito, fito da Allah.
Ina fa jin ka in kai sallama ɗaya ni ta isa ni in ma ban ansa ba in ma ban ansa ba ai dai na ji kuma in na fito zan ansa.
To ba za ki amsa ba. Ki kori shedan mana. Ki kori shedan mana. Me ya haɗa ki da wannan Aminu taki?
Haba. Mero, kukan daɗi take yi.
Mero. Ban gane kukan daɗi ba.
To kukan daɗi mana dan an dan
To kike ki tara mun mutane a ƙofar gida kin bata suna ta kuka, ba za ki gaya min me ya faru ba?
ashe ba tausaya mata ne yasa ka ja ta ka da ita cikin gidan ba dan ka shigo kai min tijara ne shi yasa ka ja.
Ban gane tijara ba.
A'a, dan Allah ku yi haƙuri, ni dai ba zan so an haɗa ku ba.
Menene kin magana cewa na yi maganar zancen ta daina shigowa gidan nan, magana ta wuce, to kuma yanzu kuma kin zo kin mata wani abu kuma a
Ni dai na fahimce ka so kake sai ka raba ni da kowa a garin nan. A'a.
A'a, bar maganar nan, kar ki sa yarinyar nan ta ji haushi na.
A'a.
Me ramu, in ba
To.
Na'am.
za ki gaya ba ni bara in fitar bakin nata. Me ya faru ne?
Me raga ya mai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Ban gane ba, ke ba ke na tambaya ba?
Gaya a ni fa ba za ka ji daga bakina ba me raga ya maka.
To ni dai Allah ya sa dai ba makocin ku ba ne ya mutu. Menene faɗi ne?
A'a, in maƙoci ne mutu ai da sauƙi, wannan babban lamari ne.
Me ya faru? Menene?
Ya za a yi sarki kawai ya zo ya ce wai ya ba da ni ga waziri.
Au shelar da aka yi ɗin nan gurin taron nan har an ba da ke? Gwara da aka yi haka yi.
La ilaha illallah, kai ma wanzan za ku juya mun baya kai da.
Gwara da aka yi haka. A to ai na gani a kida ka ta Allah ka ɗauka wani abu muke a gidan nan. Wai ke ba ki haƙuri ba ne ne? A bari mana, bari mana.
Sai dai in taya ta.
A da ha'i.
Wayo ɗan kiroro na!
Dan iroro kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin
Ɗan
To kaga a nan
dawo mana.
kiroro na!
nake kira maka ɗan iro.
A to kin san akan yaron ne zo datse ni?
Wallahi ina ƙaunar ɗan kiroro, wallahi ba wanda zai raba ni da ɗan kiroro.
Kina la ilaha illallah. To ni na baki da ita.
Allah ya kawo mu zamani na rashin kunya, ‘ya'ya su dinga rashin kunya, dama da za a zo a baka mijin ma baka san shi ba kuma haka nan zaka aura.
Na baki da ita. Kawai ki ce duk abin da a gurin ki ta koya.
Allah ya taimaki sarki. Na ƙara dawowa. Ka san ba a gajiyawa.
To malama kuma ba gaisuwa kawai sai kuma zance za a ɓaro shi sama ta ka haka.
To ai zuwa ne kawai a yi ta ta ƙare. Ni magana ni da kai.
Mene menene?
Kaga wannan zance. Wai na kawo in dinga kawo maka zawarawa gaskiya ba mutunci na ba ne ba. Haka kurin? Ka manta muƙami na? Ka manta ni ce na taimake ka a lokacin da kake buƙatar neman taimakon nan? Ka manta irin gwagwarmayar da na shiga da faɗi tashi? Ko ka manta cewa har kayana aka sace? In tuna maka idan ka manta. Haba, haba Allah ya taimake ka.
Saurara malama, layi ya canza kuma yanayi ya canza. Mu yanzu sarki ne baki saki ɗaga mana murya ba. Kuma ko da muka je gidan masu lalura da muka zauna ai da mutuncin mu darajar mu.
Wani irin mutunci ne da ku? Da wace daraja? Ka manta faɗi tashin da muka yi da kai mu danne kan mu baka magani? Iyi? Sai yanzu zaka wani zo kana ce min wani wani kuna da daraja? Ai mun san da darajar taku.
To gaskiya
Mun sani sarai da darajar taku kuma kuma kun san muna da daraja ai.
malama banda kun same mu a gidan hutawa, to da a cikin al'amura ake da rai yayi mugun ɓaci.
Yo ai shi yasa muka biyo ku nan.
To
Shi yasa na biyo ka nan ɗin. Saboda na san
waye nuna miki nan, waye cin na zama a nan?
a tunaninka duk zaman da na yi a fadan nan ban san ko ina ba?
To a dinga tausa mana murya, a dinga tausa murya.
Ko kana tunanin cewa in ka zauna guri ɗaya ban san cewa kana gurin ba?
Me kike so?
Ni yanzu zuwa ne a yi ta ƙare, a bani Fulani.
To me?
Eh, ya muka yi da kai?
Wannan aikin ai ba zai yiwu ba yanzu.
Ka zama mai baki biyu kenan.
Ko ma menene? Ya zaki ɗauko abin da kina da wata hujja ko wani abu da zaki riƙe a hannunki da zaki nuna min cewa dole sai kin mun dole na miki sarki ba fulani ko wani abu?
Ina da shi. Ina da shi, ka bi ni a sannu a hankali.
Malama, wannan zancen da Allah ki ajiye shi.
Ka bi ni a sannu.
Duk duniya ba wanda ya san in wannan abin idan ba mahaifiyata ba. Ki gane wannan. Ba wata barazana da zaki ba. In Fulani haka ana zaune?
Au, mahaifiyarka?
In saki a Fulani?
Yau mahaifiyar ta kama sai in tafi wurinta.
To ai baki da gado na sarauta.
He he, ni kwa ni ke da gado na sarauta.
To, me ce ke?
Au, baka sani ba? In tuna maka?
Ba mu sani ba. Eh, ba mu sani ba.
To shikenan, za ku a yi shi da ƙare don sai na tona maka asirin irin rayuwar da muka yi da kai. Ka san cewa a tafin hannuna kake. Ka sani sarai a tafin hannuna kake.
Malama, malama, saurara, saurara malama, saurara.
Ina jin ka. Ai kunne ne yake ji, za ka dinga wani cewa in sassaurara in sassaurara.
Idan Ishiru, idan mutum yana neman abu a wajen wani, ba sai ya ɓaro masa zantukan da zai iya tona masa asiri ba.
Ashe kana tsoro.
A magana ce ai za ka yi ta na daban ko? Ai ba wani aiki ne na kaba'ira ba.
Haka.
Wani abu ne da muka yi a can. Malama, za mu juya abin da za mu juya.
Na'am.
Sai in miki mai tsoron baki. Ba komai malama. Mai uwar suru mai tsoron baki.
Anya na karɓa?
A'a, ai za ki karɓa. Saboda kin gane ki dinga gano wani abu guda ɗaya.
Yo kana ta daddaga mun murya ne.
Tsaya, tsaya, tsaya.
Kana mun dole.
Ai ba za a zo kawai a ce fulani ba. Shikenan zan ce ya ƙare. Duniya ta zage mu, wancan i zage mu. Amma daga wannan ana ɗora ki a wannan matsayi a sauke a koma can a sauke a can ba sai a koma malama.
Na ga alama fa waccan ungulun ita take ingiza ka fa.
To sai mana ai shiru mana ai haƙuri. Malama ai haƙuri. Yawa ta ai da murmusa din ba na gari gari.
To shi kenan.
Eh, ba ai mun kirarin ba bai.
Allah ya ja da ranka, Allah ya tsare min kai, Allah ya kiyaye min kai.
Allahu akbar. To ba ga ake tsoron Allah. Yawwa, gari to ba aikin bai yanzu.
Eh, gashi nan ka shawo kaina a hankali da wasa da waye da waye ba.
To so a dole a shawo kanki ai fula malama ai kusan muna ji da ku ko? To.
Shi kenan.
To madalla.
To a huta lafiya.
Madalla fulani.
Sai na ƙara zagayowa.
To.
Ko za ka zo ne?
Eh?
Eh.
Ina.
A'a, zance mana.
Malama ina sarki na zance.
Eh, kuwa jama'a! Eh, kuwa jama'a! Sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. Sarki yana gayyatar al'umma maza da mata, ya umarce ni da sanar da al'umma birnin Dala ana neman kowa da kowa, maza da mata, yaro, babba, ƙanana, tsofaffi, akwai muhimmin taro ga wanda ya zo, ga wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba, in kuma ka kuskura ba a ganka a ƙofar fada ba, duk abin da ya jawo kai ka jawo wa kanka. Allah ya taimaki sarki ya ƙara wa sarki lafiya.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan mota ta ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Mota ta ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir Engine Oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
Ana samun Zahir injin oil a lamba 57E gidan Tasiu Kura a Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓa Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.
Ni na rasa gane kan wannan mulkin. Ni yanzu ga shi an ce duk ɓangaren zawara wannan ana ji ko?
Ai kurum! Sarki zai yi jawabi. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Ai kurum! Sarki zai yi bayani. Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara sarki lafiya. Lafiya ɗan zakin duniya. Numfasawa.
Ai kurum! Ai kurum! Allah ya taimaki sarki, sarki zai yi jawabi, Allah ya ƙara sarki lafiya. Numfasawa ɗan zakin duniya, numfasawa ɗan zakin duniya.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, katimin nabiyyin wa imamul mursalin. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Hakimai, dagatai da masu unguwanni da sauran al'umma ta wannan ƙasa ta birnin Dala da suka zo a nan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam. Allah ƙara ma lafiya, ɗan zakin duniya.
Na gode wa Allah, na kuma gode wa arzikin iyaye da kakanni. A wannan gaba ina neman afuwar jama'a da su mun haƙuri da wasu al'amura da suke gani baƙi a wannan masarauta.
Wanda haka yake.
Yau hakkinmu na yau da gobe ya zamo gadon wasu, babu makwantai na zama ga wasunsu domin su huta. Marabar talaka da bawa nake so yau na warware.
Wanda haka yake.
Yaushe ne yaudarar junanmu za mu daina? Yaushe za mu samu dama tarnaƙin nan ya kwaɓe? To idan muka bi sannu a hankali za mu sami ‘yanci mai adala.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara ma lafiya.
Yanzu ku sake dubawa, yaushe ne za mu daina kuka don hawayenmu su bar zubowa? Wai shin yaushe ne bugun zukatanmu za su daina bugawa? Yanzu haka za mu zauna babu bacci? To ku saurara ku ji mu a wannan masarauta ta birnin Dala. Lokaci ya yi da za a daina dukan talaka a hana shi kuka.
Wanda haka yake.
Godiya muke.
Ai kurum.
Ma lafiya.
Ai kurum.
Godiya muke.
Ai kurum.
Sannan kuma za mu fahimtar da ku doka fana kan kowa da kowa. Kuma dole za mu sanya doka sama da ƙasa a bita. Ko masu yin hukunci za su yi adalci a daina warwara da tufka. Kuma a wannan lokaci da nake jagorantar wannan masarauta, talakan ƙasata zai samu kansa.
Ƙara ma lafiya.
Kuma sai na juya halin bara gurbi ya daina yin ɓarna.
Can ɓangare, can ɓangare, ai kurum.
Wajibi ne sai mun samun muku da salama da sa'ida, sannan mu haɗa da sawaba da sa'ada.
Wanda haka yake.
Duk zukata da dangi za su samu sanyin lumana. Daga rana irin ta yau, kowane talakan birnin Dala zai dawo hayyacinsa. Ku daina gudu da ɓuya, babu wanda isa ya sake zuwa ya rugurguza ku, a bar mu da marayu babu ƙidaya, da ya jefa tattalin arzikinmu ya yi ƙar babu sukuni, balle a kasa kaya a kasuwanni.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ya kuwa al'ummata ta birnin Dala,
Allah ya ƙara ma lafiya.
Gyara ɗan zakin duniya.
Ku yi haƙuri, dandalin nasara kar ku tsere, tunda aski ya zo gaban goshi, alallami ne na ƙarƙarewa, rahama na biye da tsauri, amma wata rana za mu dara.
Wanda haka yake.
Ku kalli wani abin takaici da yake matuƙar damunmu, ku kalli yaranmu marayu ba mu ilimin zamantakewa.
Matattakunmu kuwa shikan wawa da zawarawa, babu mai wadata ta kulawa, duk wadatan mai wadata ba sa tallafawa. Dubi ‘'ya'yanmu marayu, ba su san ina za su nufa ba, ‘'yan ƙanana ‘'yan bani babu, ‘'yan dagwai-dagwai babu kulawa, babu tufafi, babu abinci, babu muhalli na kwanciya.
Can ɓangare ya mana shiru haka, sarki yana magana, in sarki yana magana, ba a so a yi magana kan magana a kan maganar sarki. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya.
Idan kuka kalli ƙasusuwansu da haƙarƙarinsu ba su zarci ƙididdiga ba.
Ƙara sarki lafiya.
Mu kuma muna nan muna ta bacci kamar ba za a tashi alƙiyama ba. A kusan ƙarshe ya al'umma, ittaqillaha a gare mu.
Allahu Akbar.
A gamayyar gushe ta'adda sai da jin ƙai ake isarwa. Kar mu bar ‘'ya'yanmu marayu a ƙubar rashin nutsuwa, da masu rawanin gargajiya, da ma'azirtanmu, da mutanen garinmu, kowa ya kiyaye zalunci. Mu ba wa yara ilimi, domin in ba haka ba, da su ake fakewa in ba su ilimin ba, to babu mai kwanciya inuwa.
Ƙara sarki lafiya.
A ƙarshe, muna godiya ƙwarai ga hakimanmu da dagatai da masu unguwanni da ‘'yan kasuwanmu da dukkanin jama'a da suka halarci wannan taro.
Amin.
Allah ƙara ma lafiya.
Amin. Allah ya taimaki sarki.
Allah ya mayar mana da kowa gida lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu ladan zumunci.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu damuna mai albarka.
Amin. Ɗan dokin duniya.
Allah ya ba wa ƙasarmu ta birnin Dala ƙaruwa arziki da wadata.
Amin. Na waliyin Allah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki.
Ai wannan taro yayi daɗi wallahi. Wannan taro.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar da muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, talafin ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi,